Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da shigowa wannan channel ta Sani Gumel Free WhatsApp channel. Wannan bidiyo ya ƙunshi abubuwa guda biyu, part 1 da kuma part 2. Part 1 shine introduction idan kai farkon zuwa ne na yadda ake amfani da platform na WhatsApp ake samun kuɗi, duk da tsare-tsaren su yake da matakan da ya kamata a ce ka bi domin sanin ingantancinsa, misali samun kuɗinsa da kuma yanayin abubuwan da yake ƙunshi a ciki. Part na biyu shine bangaren da yake ɗauke da bangaren rufe WhatsApp, wato banning, saboda duk wani aiki da kuka sani akwai ƙalubale. So dan farkon zuwa ne kai, ina fata zaka danna subscribe, kai liking bidiyo, sannan kai share zuwa ga yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Zan fara magana akan introduction, wato me gundarin amfani da platform. Wannan platform ta WhatsApp da ake amfani da ita, na san da dama suna tambaya wani irin aiki ake yi, ya ake samun kuɗin, ta ake cire kuɗin, sannan ta ya za ka ke samun kuɗi da yawa, ta ya za ka gayyaci abokan karawarka, misali kana so ka gayyaci yan uwanka ko abokanka ko dai wasu da dama. So insha Allah cikin wannan bidiyo zan yi bayani. Zan fara da farko. Ita wannan platform ta WhatsApp, da saninka da yaddarka da izininka za ka fara amfani da WhatsApp ɗinka, ka ara ma kamfani WhatsApp ɗinka domin ya talla da shi a biya ka. Platform ɗin ta ƙunshi kala biyu, wato akwai platform da take supporting Nigerian Naira currency da kuma platform da take supporting duk wasu ƙasashe da za su iya rajista da ita domin samu kuɗi ta hanyar ba su point. Za mu ɗauki misalin platform na Najeriya. Waɗanda suke Najeriya da suke Niger, za ku yi amfani da wannan platform ɗin ko ma ku yi making ɗin kuɗaɗe ku cire zuwa bankunanka. Waɗanda suke da makusanta ko suke da 'yan uwa a Najeriya, su za su yi amfani da wannan platform sai su tura musu kuɗi domin su tura musu CFA. Idan kana wata ƙasar da irin su Cote d'Ivoire, irin su Ghana, irin su Burkina Faso, irin su Libya, irin su Algeria da dai sauran ƙasashen duniya, waɗanda kai ɗan Afirka ne kama hanya ka tafi nan wajejen, ko kuma kana zagagen Afirka amma baka gida, za ka yi amfani da platform na points ka samu points ka cire ta hanyar TRX, wanda TRX ma na riga na bidiyon sa ta yadda ake amfani da kuɗin TRX a maida shi zuwa CFA ko a maida shi zuwa Nigerian Naira. So dangane da matsalar WhatsApp, shi WhatsApp ɗin nan abin da ake so shine za ka yi connecting da wayarka ne, ka yi connecting da WhatsApp ɗinka domin a yi talla da shi ake baka commission. Mutanen da suke talla da account ɗinka, ka sani cewa ba ana amfani da shi ba ne ba ta illegal way, ma'ana ana amfani da account ɗinka wajen yin wasu abubuwa na muggan laifuka ko wasu abubuwa, ba shi ake yi ba. Masu platform ɗin nan, bayan zama da muka yi sosai na tsaya na fahimce su kuma sai karanta mun komai da kuma yadda yake abu a bayyane a buɗe, suna ɗauko tallace-tallace ne na Google Play Store apps, wato Play apps da ake zuwa ake ɗora, suke karɓar 5 star rating domin ana biyan su kuɗi. Suna aiki ne ana biyan su, mu ma suna biyan mu commission. Saboda kai aikin ka anan ba wani aiki ba ne muddin kawai kai registration sannan ka fara linking. Shi linking shine aikin. Kuma duk wanda zaka yi inviting a cikin wannan platform, ka sani cewa har sai yayi linking shine za su fara ba kuɗi. Idan bai linking ba, ba za a ba ko sisi ba. Ka sani cewa da yaddarka da amincewanka za a yi amfani da WhatsApp ɗinka, tun da ka riga ka yi linking, ka ba da ragar WhatsApp ɗinka ga waɗannan platform ko daga waɗannan kamfani domin su yi aiki da shi. Akwai wata matsala da take faruwa lokacin da ka zo kake amfani da shi. Kafin in shiga matsala ta biyu ta banning, so ya zama wajibi ka sa a ranka cewa eh, lallai ana rufe WhatsApp idan an yi, amma rufewar 24 hours ke bayarwa sai su dawo da shi. Wanda mun samu wasu matakai da in dai an bi rufewar ma ba za a yi ba. Matakin yana gaban Allah yadda. So idan ka fara kallon bidiyo na, kar ka wuce ko da minti ɗaya, saboda wasu abubuwa da zan faɗa masu muhimmanci, kar ka koka aka. Idan ka zo kai registration da su, muna tura bidiyo da Hausa da yadda ake registration da kuma yadda ake linking. So idan ka zo kai registration da su, zaka zo kai linking. Linking shine connecting na WhatsApp, wanda za su ke amfani da WhatsApp ɗinka suna ma talla da shi, sannan kai kuma suna ajiye maka kuɗi. A cikin bidiyo na yi magana cewa zan ba da kashi na biyu, wato ya ake cire kuɗi ya kuma ake inviting. Kafin mu zo bangaren cire kuɗi da kuma inviting, ina so ka jaddada wani abu domin zai amfani ka, kima zai amfane ki. Shine me? Magana akan banning na WhatsApp. Before in tsallaka zuwa da gundarin maganganu ta yadda ba za a ke maka banning ɗin WhatsApp ba. Idan kai ɗan kasuwa ne, businessman, ko kuma kai ɗalibi ne, ko malam makaranta ne kai wanda yake amfani da WhatsApp ɗinsa yake samun kuɗi a online, misali kina tallata hajarki ne ko kana tallata hajarka ne da WhatsApp, so ina baka shawara ka sani cewa kada ka yi amfani da main WhatsApp ɗinka, ka samu wasu WhatsApp ɗin da baka wasu uzurka da su, ta yadda ko da an rufe haka ba zai saka a cikin matsala ba. Yana da kyau ka tsaya kalli bidiyon nan, saboda duk wani abu da ya zo ya fara da a account ɗinka ko wani abu kamar haka, Sani Gumel ya fito fili ya gaya maka domin ka sani ka kuma ɗauki matakin da zaka warware wannan matsaloli idan sun faru. So da sanin ka cewa duk WhatsApp ɗin da ka ɗora ta iya yiwuwa idan an yi tallace-tallace da shi da yawa, saboda WhatsApp suna da wasu ka'idoji da suke limiting ɗin account, idan spam message ya yawa za su kulle account. So idan ka yarda ka amince, za ka iya connecting domin ka fara amfani da shi. Don nake baka shawarar cewa in har za ka yi amfani da WhatsApp ɗinka, to ya zama wajibi ka yi amfani da wanda baka aiki da shi sosai, ta wanda ko da an rufe shi baka da matsala, baka da jin kaico ko da na sanin akan rufe WhatsApp ɗinka.
Idan kana so ka samu kuɗi, yawanci galibin platform ɗin suna da high commission tun daga level 1 har zuwa level 5. Saboda haka waɗanda kake ganin zaka iya tura masa platform domin su yi amfani da shi, kana da dama har yanzu baka makara ba. Domin me? Duk wanda ka tura a platform na naira, wasu kan bada 1,500, wasu kan bada 2,000, wasu har sukan bada ₦3,000. Kamar da farko da muka yi na goshiya har 7,000 suke badawa. So ya danganta da sabon platform da kuma tsare-tsaren da ta zo da shi. Allah sa ana ganiya. Zan fito a mutane na mu je zuwa. Game da inviting da nake magana, idan har za ka yi inviting, to roman yakan ƙaru ne. Dan a kullum idan za ka cire ₦1,000 ko 2,000, bayan ka inviting, abin zai zai maka kamar kana samun ₦5,000 ne ko 10,000 a rana. Da yawan mutane suna cashing out 50,000, 60,000, 70,000, kai har ma 100,000 a rana ta hanyar amfani da wasu ana bikin kuɗaɗe. Saboda haka in kana so ka inviting platform na naira ko na point, za ka zo ka shiga cikin inviting ne, ka danna invite link, ka tura ma abokinka ko dan uwanka tare da yi masa cikakken bayani da tura masa wannan bidiyo na domin ya tsaya ya fahimci abin tun farko, kada a samu matsala ya zo yake blaming ɗinka. Wannan shine ɓangaren inviting. Magana ta biyu akan kuma ya ake ɗora wasu WhatsApp. Shi wannan bayanin sa duk channel, duk bidiyon da aka ɗora da link, ana ajiye bidiyon sa ta yadda za ka yi registration. Muna fatan an fahimci wannan ɓangare. Sai kuma withdraw, ya ake cire kuɗi idan ya taru, sannan kuma ya ake kuɗaɗe suke karuwa. Na baka hanya ta farko ta yadda kuɗinka zai ke karuwa ta hanyar bi idan kana inviting, kuɗinka zai ke karuwa linki linki, har kuma zaka ci commission ne na kusan mataki biyar, tun daga level 1 zaka ci level 2, level 3, level 4, sannan zaka ci level 5. Idan muka zo a ɓangaren withdrawing, ya ake withdrawing? Duka waɗannan platform ɗin zaka iya cire kuɗinka zuwa local bank ɗinka, illa iyaka idan ba a Najeriya kake ba, saboda ba sa tura CFA wato CFA, sai dai ka cire wani coins wanda ake sai masa TRX, wanda wannan coins ɗin in dai Allah ya sa kana cikin channel nawa, zaka turo min na adadin kuɗin da kake da shi in lissafa, ni kuma in tura maka CFA ta hanyar Nita transfer. Duk wani wanda yake francophone countries, wato ƙasashe da suke jin Faransanci, ya san Nita, ya san Al'izza. To Nita a nan akwai ta a Kano a Ƙofar Ruwa. Za a iya tura maka kuɗinka duk lokacin da ka ga dama in dai har ka tara wannan TRX ya shigo account ɗina ne, kuma zan maka transfer CFA ta hanyar Nita bayan ka bada account details. Ga waɗanda suke kuma Najeriya, wanda suke cikin Najeriya, ba ka da shamaki da sai ka sai da wani TRX ɗinka, direct za ka yi converting points ɗinka ne kamar yadda masu point suka bayar. Point 1,000 yana daidai da 290. Wasu platform ɗin sukan ba da 3,000 a point 10,000, wasu platform ɗin kuma suna ba da ₦3,000 a point 10,000. Saboda haka hajiya ko alhaji ko kai ɗan baiwa ko ƴar baiwa, sister and brothers, gabaki ɗayan ku za ku yi amfani da wannan free platform ku cire kuɗi har zuwa bankin ku. Na point ba mu da matsala da su sakamakon suna da wani ɓangare guda biyu da zan yi bayanin sa kafin in ga magana withdrawing. So abin da ake zuwa wasu platforms na naira, za ka ga an sa muku bank card ko kuma a sa muku bank code ko kuma a sa muku card name. Idan an ce card name, ana nufin account number ne su a yaren su. Saboda haka account number ga zaka saka, ba card number na ATM ba. An fahimce ni? Ba a sa lambobin ATM. Zaka saka account number ka, shine card number. Zaka saka bank name, wato card name, shine zaka saka sunanka na jikin banki wanda kake amfani da shi. Kada ba sunan inkiyan ka Sani Gumel ne, a zo a ce masu sa sunan bankin ka, ina amfani da Sani Abubakar kuma zo sa Sani Gumel, ba zai crediting ba, hakan ne sa su maka failed. Ana buƙatar ka saka sunanka na banki, ana buƙatar ka saka sunan bankin ka, Opay ne ko Palmpay ko Polaris ko UBA, shi ma za ka saka shi. Ana buƙatar kuma ka saka account name, account number, number account ɗinka. In dai ka yi wannan, you are good to go, za ka yi withdrawal. Wani withdrawal ɗin masu naira yakan ɗauki 24 hours bai dropping ba, wani har yakan ɗauki kwana 2. Amma dai na point, gaskiyar magana, baya wuce sakan 2, sakan 3 kuɗin ka zai shigo. In ka ga bai shigo ba, sai dai an samu delay. Wannan ita ce mataki na farko dangane da matsalar ko kuma yadda ake withdrawal a cikin platform ɗin nan. Ina ganin na wuce da wannan bayanin. Sai matsala ta biyu, ko in ce magana ta biyu, ta ya kuɗi yake ƙaruwa da yawa? Kuɗin ka yana ƙaruwa da yawa ne ta hanyar ɗora account da yawa. Za ka iya ɗora account ko guda 100 ne akan account ɗinka ƙwaya ɗaya da kai registration ta hanyar adding. Kamar yadda za ka kalli bidiyo yadda ake ɗora account, ka saka number wayar ka, ka danna get code, su turo maka link a WhatsApp, ka je ka yi linking ɗinsa. So saboda haka waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin su Nijar, Ghana, Burkina Faso da dai sauran mutanenmu da suke wasu ƙasashe, su za su yi amfani da point, wato su cire TRX, wanda idan sun cire TRX za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya ta 09160266032. Idan sun turo, zan gani adadin nawa ne, sai in tura musu in musu transfer CFA, wato CFA, ta hanyar Nita transfer. Duk wanda yake francophone countries, wato ƙasashen da suke jin Faransanci, irin su Niger, irin su Burkina Faso, irin su can dai ƙasashen nan dai da suke jin Faransanci, kowa ya san Nita ta hanyar da ake convert kuɗi, wato a markaɗa kuɗi daga wannan kuɗi na wannan ƙasa zuwa na wannan ƙasa, wanda kuma cirewar ba wahala bane. In a point ne, a rana ma za ka yi aikin da za ka cire kuɗin ka kullum. Sai dai idan za ka turo mini in tura ma, kana buƙatar akalla kuɗin ya kai ₦10,000 a Najeriya naira.
Ta yadda zan iya converting ɗinsa in tura ma jaka nawa ne. An fahimci me nake nufi? Wannan na ɓangaren 'yan Nijar kenan. So akwai bayani da zan yi wanda zan tafi part 2 na ɓangare a cikin yadda ake samun kuɗi da a cikin platform ɗin. Kafin in je ga maganar banning, in je ga maganar unique official WhatsApp, sannan in je ga maganar yadda ake dawo da WhatsApp idan sai rufe shi. To magana ta Allah akan yadda ake ƙara samun kuɗi, na ga muku dai hanya biyu ne, ko dai ta hanyar invite referrals ko kuma ta hanyar adding WhatsApp task. So zan ɗauki hanyar adding WhatsApp task kafin yi magana ta hanyar inviting. Idan kana so kuɗin ka ke karuwa, ala akalla idan a kullum kana samun 5,000 ne, sai kake so kake samun 10,000 a rana. Kun san ko kasuwa ne kana son riba da yawa. So idan kana so kake samun kuɗi da yawa a rana, abin da zaka yi shine hanyar da ka bi ka ɗora WhatsApp ɗinka na farko, tunda ina tura bidiyo ne da ake ɗora WhatsApp. Zaka so ka saka lambar wayarka. Akwai abu mai muhimmanci wanda wannan matsala take addabar mutane, shine could not link with device. Da ya sama could not link with the device, to zahiri ɗayan biyu ne: ko network ɗinka bai da kyau, ko kuma a gurin da ka je za ka yi linking, wato za ka yi connecting na WhatsApp ɗinka, baka saka country code ba. Idan a Nijar kake, dole ka kula da wannan country code ɗin ya ka sa mai +227. Idan a Najeriya kake, ka kula da country code ka sa mai +234. Saboda haka code ma yana ba da damar WhatsApp ɗinka ya ƙi linking. Dole sai ka tsaya ka canza ka kuma sa country code ɗinka. Idan kana Saudiya ne ko kana wata ƙasa ne, duk nambobin da kake, duk ƙasar da kake, da ƙasar za ka yi amfani ka tura. Idan kuma SIM ɗin Najeriya ne kake amfani ta Smile wajen amfani da shi, shi ma za ka saka da na Najeriya ne da 234 ka buɗe WhatsApp ɗinka domin ka yi linking WhatsApp ɗinka successfully. So ana bin wannan hanyar ka yi ta adding ɗin WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp domin kake samun kuɗi. An fahimce ni? Ka yi adding ɗin WhatsApp ɗaya, biyu, uku. Kowace platform yanzu ta ba da dama za ka yi add mata WhatsApp ko da guda nawa ne akan platform guda ɗaya. Kuma WhatsApp, kamar yadda na faɗa a baya, yana ɗaukan platform guda huɗu duk ƙwaya ɗaya. Amma muna ɗora mai na yi suggesting da kuke ɗora ƙwaya biyu saboda kar ake banning da wuri. Ina fatan an fahimci wannan. Idan ka ɗora WhatsApp guda biyar, ya sha bamban da wanda zai samu kuɗi da guda 10. Idan 10 ka ɗora, ya sha bamban da wanda zai ɗora guda 20. So ya danganta da iya WhatsApp ɗin da ke hannunka da kuma iya WhatsApp ɗin da za ka yi amfani da shi. Daidai gwargwadon yawan WhatsApp ɗinka, daidai gwargwadon samun kuɗinka. Sai dai kuma akwai wani abu da ya fi kowanne ba da kuɗi, shine me? Inviting na kai da kai. Idan na ce inviting na kai da kai, shine tunda misali abun ai hikima ne, wayo ne, eh, tunda na gano cewa duk WhatsApp idan na gayyaci mutum za su ban ₦1,500 a cikin kwana 3. A gane wannan, kwana ɗaya 500, kwana ɗaya 500, kwana ɗaya 500, sai ya yi kwana 3 mutum yana kan online, sannan za su ɗauki referral commission su baka. A mai point, duk point ɗin da ya samu za a ɗauki wani abu na point a ɗauka a baka. Point naka kenan, commission. Sannan kuma akwai inviting na VIP da ake ci, wanda za mu yi bayanin VIP a cikin bidiyo nan gaban Allah da kafin in yi bayanin banning, insha Allah shi ma zan yi bayanin sa. To sai kai self referral. Self referral, idan kana buƙata ya ake self referral, za ka iya zuwa YouTube channel na mai suna Sani Gumel Ax, ka danna how to do self referral. Akwai bidiyo da ne ta musamman wadda za ta nuna maka ya ake self referral, wato kai invite ɗin kanka da kanka. Sai zama da cewa akwai wasu biyar a hannunki ko akwai wasu biyar a hannunka, sai kake so ka invite kanka da kanka, saboda wani ba abin da ya tsana sama da ya ce bai tura wani registration. So tunda baka so ka tura wani registration, baka jin irin a ranka cewa abin is comfortable, ka so kai kanka a daki ne, a gida ne kai kadai, wani bai sani ba, zaka iya invite din kanka da kanka. Kuma wannan invite din kullun zaka iya yi. Idan ka ci kuɗin invite na 24 hours, ka ci na 48 hours, ka ci na 72 hours, wato kwana 3, za ka iya ƙara buɗe wasu sabbin account, ka ƙara ɗora wannan lambobin da kake da su guda biyar su ƙara biyan ka. Duk account ɗaya an yi kwana 3, 1,500. Mu ɗauka cewa ka yi inviting ɗin kanka da kanka guda 10, kana da wasu guda 10, sai ka gayyaci kanka da kanka. 1,500 sau 10 fa 15,000 ne. To a kwana 3 kana 15,000. Ya kake gani a sati kana tashi da ₦32,000 ko da uku? Kun ga wannan hanya ce mai kyau da ya kamata mu ƙara zagewa mu yi amfani da ta wajen inviting ɗin kanmu da kanmu. Saboda haka dai hanyoyi guda biyu ne: ko ka ɗora wasu WhatsApp da yawa, ko kuma ka yi inviting ɗin kanka da kanka. Wannan su ne hanyoyi da dama wanda aka fi samun kuɗi a cikin wannan platform mai albarka. Sai abubuwa na gaba. Abu na gaba shine yadda ake VIP. A mai point suna ba da wani dama da idan ka kama mutum uku sabbi ko kai inviting ɗin kanka da kanka sabbi, za su baka 3,000, WhatsApp uku, amma sai an yi awa 3 ana review ɗinsa, sun gama su rufe shi ba, za su baka wannan kuɗi. Idan ka kawo mutane biyar, za a baka 5,000, mutane 10 10,000, duk mutum ɗaya 1,000. Kuma a ranar awa 3 kawai ake so WhatsApp yi a biya ka wannan kuɗi. Wannan shine dangane da magana ta bani, ina fata an fahimta. Sai magana kuma ta ɗauke ta VIP. Magana kuma ta banning, yaya ake yin banning, yaya mutane za su bi dan kar a rufe masa account, yaya mutane za su yi amfani da WhatsApp ɗinsa ba tare da ana rufewa ba. Banning kala kala ne. Banning akwai wanda in kai zai kwana ɗaya a rufe, wani kwana 2, wani kwana 3, wani sati ɗaya. Wani banning ɗin kuma za ku ga within 24 hours ake rufe shi. Wani banning ɗin ma za ka kai awa ɗaya, wani minti 5, wani minti 1 ma yana ɗora shi za a rufe shi. To gaskiya akwai hanyoyi da dama wanda ni da ku duka ina ganin sai mun nutsa ka kalli bidiyon nan da kyau domin ka iya ganewa. Yawwa, masha Allah, bayani sai a hankali. So game da maganar banning, a yadda ka'idodin WhatsApp suke, ko da kana platform ko da baka platform, Akwai wasu matakai da dole sai ka kiyaye su domin WhatsApp ɗinka ya zauna lafiya. Kaɗan daga cikin platform ɗin nan suke banning ɗin WhatsApp ɗin, ba su suke yi ba, WhatsApp da kansu ne suke banning. Amma a wannan bidiyo zan nuna maka yadda zaka baka magance wannan matsala ta banning. Hanya ta farko, akwai wanda zai ga an mai login out. Idan an ce login out, ba yana nufin an yi banning bane. An fahimce ni? Login out daban, banning daban. So login out yakan iya faruwa ne idan kana kashe datan wayarka, wanda idan an yi linking ba a so ana kashe datan waya. So first place, ko in ce abu na farko, shine kana barin wayar datar ka a buɗe muddin kana amfani da wannan free platform ɗin na WhatsApp domin ka samu kuɗi. Abu na biyu shine mai spamming. Spamming yana zuwa ne akan chatting da kake magana da wasu ba tare da kayi saving numbers ba, ba tare da kayi buɗe WhatsApp ɗinsu ka karanta ba. Galibin mata sun fi samun wannan matsalar. Idan ke budurwa ne ko bazawara ko na ba, ana ɗan bibiyan ki, maza da dama suna tura miki text message, sai ke irin share ɗin nan, irin ko in kula. To za ki ga galiban wannan lambobin da ba kya zuwa kina buɗe messages ɗinsa, to dole su za su rufe miki wasu, ko da kin yi linking ko da biki linking ba, ko da kina amfani da platform ɗin ko da ba ki yi. Saboda haka make sure ko da ba za ki ba mutum ansa ba, ki buɗe saƙon ki gani. Kwanda in blocking ɗinsa zaki ki blocking ɗinsa, gaskiyar magana kenan. Amma muddin ba za ki ɗaya daga cikin biyu ba, ko ki goge number in an turo, kawai ki delete ɗinta. Kin ga ko da ya turo sako ba ki da ta ba ta zo miki ba. Amma muddin kika bari ba ki buɗe saƙon, idan kin buɗe za ce kina wulakanci, kin ki ba da reply. So in kin ga ma ki reply, in kin ga ma kake, amma dai kar kina barin unread message a wayarki. Kai ma kar kana barin unread message a wayarka. Wani haka wayarka sai ga message kusan 100, 200, wani 900, wani har 1000, ta sama 999 plus, baka je ka bubbuɗe na mutane ba. To dole wasu za su ke rufe maka wasu. Abu na biyu shine duk lambar da kake amfani da ita ko yake maka magana ko kike masa magana, ya zama da cewa wajibi sai ka save din wannan lambar. Mata kun fi irin wannan still, shi yasa nake ƙara fito muku abin da fili, saboda kar a ga status ɗinku ko ba kwa so sauran ku ga status ko mahaifinku ko wani yayanku, sai ku goge lambar sa, sai ku bar iya tsuran lambar kuke tattane ta, ba za ku save da suna ba, saboda kar ku status zai gani. So gaskiyar magana, dole sai ka yi suna, wanda ka je ka yi restricting ɗinsa a wajen status, wajen setting, a setting privacy setting ɗinka. Akwai gurin da status za a sa maka wa kake so ya gani, contact ɗinka ko kuma contact ɗinka ma ka ga status ɗinka. To akwai wannan setting da zaka je ka saita kayanka ba tare da ka samu matsala ba. Da ka zauna kana kin save ɗin number mutum, magana ta Allah, kwanda kar ma kai status ɗin ya gani. Wannan shine magana ta farko. Dole ka save ɗin number mutum, shi ma ya save ɗin number ka. Kar ka ke magana da mutum ba tare da ka save number sa ba. Haka yake ba da dama idan kana platform ɗin kaga ana turawa lambobin turawa saƙonni na platform free na talla da za su yi su biya kuɗi, kana bin su ɗaya bayan ɗaya kana saving. In ba haka ba, to kana goge su. Madadin kai saving, kwanda ka goge number ka huta. Wannan shine matsala ta uku a banning. Banning na farko fa, kar ana kashe data. Abu na biyu, kar kana kin buɗe messages na mutane. Abu na uku, duk number da ta maka magana ka tabbatar ka yi saving ɗinta, shi ma ya saving ɗinta ka. Sai abu na huɗu shine wanda yake rabuwa gida biyar, wanda gida biyar ɗin ana so duk WhatsApp ɗinka ya zama na cewa kullum, tunda WhatsApp suna da history. Idan an ce history a turance, a Hausa ana nufin kamar bayanai na WhatsApp ɗinka, jimawarsa, abubuwa nawa kai. Misali, ka yi status sau dubu kaza, ka buɗe WhatsApp tun 2020, yau shekara 5. Za su akwai na'urar da take calculation, za ta ce ma ka yi status guda dubu kaza, ka yi chatting guda kaza, ka yi liking guda kaza, ka yi sharing guda kaza, ka yi status guda kaza, ka yi video call, ka yi voice call. To wannan ma yana ɗaya daga cikin lissafin da WhatsApp suke auna WhatsApp kar su rufe maka shi da wuri, ya zama da cewa kana da wannan history ɗin, kana da wannan status ɗin. Saboda haka ya zama wajibi kullum kana voice call kamar minti 20, kana video call kamar minti 20, kana chatting da mutane waɗanda suke WhatsApp ɗinsu ya jima, irin ka san mutum ya daɗe yana WhatsApp, to kuna chatting da shi ko yaya, ko da ba a gaisa da yanzu ake zumunci gaskiya. So kana chatting da shi. Abu na gaba, dole zaka zo kake yin status. Abu na gaba, dole zaka zo kake shiga channel kamar tawa, kamar to wasu channel channel, kana zuwa kana ɗan kallon bidiyo haka. Hakan zai sa kake samun history da yawa. Idan ka yi linking da WhatsApp ɗinka, ba za su ke rufe ma ba. Za ku sha mamaki akan yadda suke rufe WhatsApp sabo kuma ba sa rufe tsohon WhatsApp. Hakan yana biyo baya ne saboda tsohon WhatsApp yana da history da yawa, sabon WhatsApp kuma ba shi da history da yawa. Wannan shine matsala ta uku, ko in ce ta huɗu, wadda ta rabu gida biyar dangane da WhatsApp. Akwai wanda zai ce, to ai WhatsApp ɗina yana da guda guda 20. Wani zai ce yana da guda 50. Ta yaya zan iya video call da kowannen su? Ai sai in cinye ranar ma ban yi aiki ba. To albishirinka, akwai hanya mai sauƙi da za ka yi amfani da wannan WhatsApp ɗina guda 20 ne, guda 50, kai ko guda nawa ne, ka yi amfani da su wajen mai ɗora su akan video call akan layi ɗaya. Da farko abin da ake buƙata shine za ka buɗe group. Idan ka buɗe group, ka yi adding ɗin kanka da kanka. Shi ma wannan akwai matsalar banning. Zan yi bayanin san Allah yadda. Idan ka buɗe group, sai ka sako wannan lambobin naka gabaki ɗayan su. Idan ka sako lambobin ka gabaki ɗaya a cikin group, in ka kira admin ɗin ya kira, wato babban account ɗin da ka buɗe group ɗin da shi, shi zaka danna voice call. In ka danna voice call, dukkan wannan lambobin naka kira zai je musu. Sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya. In a na suke maka, bi su ɗaya bayan ɗaya kai accepting. In kai accepting, ka tabbatar layin ka guda biyar ne, 10 ne sun hau, ka ajiye wayar ma ba sai ka yi surutu ba, su ta yi da kansu, su ta yi da kansu. Hakan zai sa kana samun history still na voice call. Idan ka zo video call, shi ma babban layinka sai ka ƙara kiran wannan layukan duka. In ka kira video call a group, kowa sai ya yi picking.
Sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya, sai ka picking, sai ka ajiye ta minti 20 ko 30. Shi ma still ya ƙara maka adding ɗin history da video call. To daga haka ake hikimomi, ake wayo, yasa ba sa rufe WhatsApp. Wannan hanyoyi idan mutum ya bi sun Allah da zai zauna lafiya. Sai kuma mutane na amana da nace ku je ku buɗe group, kuma kuna samun matsala wajen banning. Muddin za ka buɗe group kai adding ɗin mutane ba tare da sanin su ba, to WhatsApp suna kaf da kulle maka WhatsApp. Dole ne idan ka buɗe group kai adding ɗin kanka da kanka, misali namba ɗaya ko biyu, sannan sai ka je ka tura invite link. In ka ɗauko invite link a cikin group ka shiga, sai ka tura ma kowa. Sannan akwai wani guri a cikin group da ake saka add participant. To wannan add participant din shi ma sai ka je ka rufe shi, saboda ayo zaka iya buɗe group da mutum biyar ko mutum 10, kafin sabon gashi da mutum 100 kaza, saboda mutum ɗaya zai iya sa maka mutum kaza. In dai ya ga harkar tana karuwa kuma ana samun kuɗi, to zai ta gayyatar ɗan uwansa da abokai domin su ma zo su ga a dama da su. Saboda haka add participant ma sai ka rufe, dan idan baka rufe ba za su kulle WhatsApp din, za su kulle group din, za su rufe ka, shi ma za su rufe shi. Kaga an yi ban wabban kanan ba dan ba uwar. Saboda haka dole ka iya magance wannan matsalar ta buɗe group. Wannan su ne takaitaccen hanyoyi da idan mutum ya bi, insha Allah shi da matsalar banning zai ga ya takaita, babu shi. Idan kuma baka bin wannan hanyoyin, and still in sabon layi ne, in kana video call a tsohon layin ka na minti 30, to sabon layi sai kana masa awa ɗaya, saboda history ɗinsa da tsohon layi da sabon layi akwai rata mai yawa. Allah sa ana fahimtar me nake nufi. So wannan da su ne hanyoyi a taƙaice wanda mutum idan ya bi da a daina masa banning WhatsApp. Sai kuma matsala ta gaba, wato matsala ta uku a wannan bidiyo, ita ce me? Ta yaya za ka yi ka dawo da WhatsApp ɗinka? Matsalar you need official WhatsApp, matsalar register new number, da kuma matsalar could not connect. Ku da cikin kowa zai mai kuma ruwa, saboda kuna ganin kamar a waya kuke kallo na. So magana ta farko shine me? Matsalar da take sawa you need official WhatsApp. Idan kaga WhatsApp ya sa maka you need official WhatsApp, wani fa ba wai sai kai linking ba ne ba, a'a, haka kawai sai ya sa maka, ko ba wai sai a cikin cloner ba. To duk wanda ya ga ya sa masa you need official WhatsApp, kana buƙatar dole sai ka ɗora WhatsApp ɗin a wata waya daban, saboda ka ɗora shi a wata waya za ka ga normal ya hau jam. To ana so sai ya kwana 2, saboda wayar ka gaskiya IP address ɗinta ya bayyana akan dashboard ɗin WhatsApp, ko ba za su sake ta ba sai ta 24 hours zuwa 48 hours. Sai yasa nake baku recommending cewa ku kwana 2. So idan ka ɗora WhatsApp ɗinka a wata waya kaga ya hau normal, kar ka zo kuma kai linking ɗinsa da platform. Za ka bar shi ya huta ne for 2 days ɗin wannan. Idan ka bar shi ya huta, sai ka dawo da shi wayar. In Allah ya za ka ga ya hau, kuma you need official WhatsApp ɗinka za ta barka. Wannan shine maganin you need official WhatsApp. Sai matsala ta biyu ta could not connect. Idan ka zo connecting ko ka zo linking, bayan ka kalli bidiyo ta yadda ake register, ka zo yin linking, sai linking ya ƙi. To farko abin da ake yi shine ne ka duba country code. Idan an ce country code, shine code ɗin ƙasar ka, number da kake amfani da ita. Idan a Najeriya kake, dole sai ka je ka taɓa wajen da nake nunawa a bidiyo cewa ka je ka canza country code, sai ka saka 234, sannan sai ka saka number wayar ka, sannan ka je ka yi linking. Idan a Niger kake, sai ka saka +227, sannan ka sa number ka, sannan ka yi linking, sannan zai hau. Galiban wanda ke sa musu could not connect, in dai ba matsalar network mai ƙarfi ba, to kusan wannan country code din suke mistake ba sa sawa, yake sa musu could not connect. Saboda haka idan aka wannan bidiyo, na san za a iya ganewa ga inda matsala take domin a gyara. Sai matsala ta gaba, register new number. WhatsApp yana sa register new number ne yayin da suka maka warning ɗaya, biyu, huɗu, biyar, har kusan warning sama da guda bakwai ko takwas. Sun rufe maka WhatsApp, ka dawo da shi, sun rufe, ka dawo da shi, sun rufe, ka dawo da shi. To last ba za su maka warning cewa sun rufe ba, kawai za su maka register new number. Shi muke kira da temporary permanent ban. Idan mun ce permanent temporary ban, ana nufin kamar permanent ban amma kuma temporary, tunda yana dawowa. Idan suka maka wannan warning warning din still kaki, to za su rufe maka wasu saboda sai yayi wata 1 zuwa wata 2 kafin su buɗe. Wata na farko suna rufe shi, za ka san sa maka duk wani group da kake ciki sun ciro ka, ko da kai ne admin. Wata na biyu kuma ko sati na ɗaya akan wata na ɗaya, sati 7 kenan ko 8, sai su da maka da wasu ɗinka, sannan ka ci gaba da amfani da shi. To ta yaya za mu magance cewa kar mu je register new number? Idan babban WhatsApp kake amfani da shi ko ma ƙarami ne, ka lissafa in saka maka banning sau huɗu, sau biyar, to ka haƙura da amfani da shi, ka daina linking ɗinsa, ka mai da shi wata waya daban. Shi yasa ake buƙatar akalla ka sayi waya guda biyu, ta aiki da kuma normal taka. Idan wannan taki, sai ka da shi wannan. Idan wannan taki, sai ka da shi wannan. So daga wannan steps ɗin kawai zaka ɗora shi a wata waya ne daban domin ka yi linking, kar ka yi linking amin, ka ɗora shi a wata waya daban yayi 48 hours, wato kwana 2, sannan sai ka da shi wayar ka ya dawo fresh, sai ka ci gaba da amfani da shi. Wannan ma wata hikima ce ko kuma wata matsala ce wanda zaka ke amfani da ita ba tare da ka yi samu matsalar banning ba. Sai dangane da dawowarsa, hanyoyi ne da dama. Kamar inda yadda ka bi history, ka bi abubuwa da dama, to wata ɗayan nan a within 6 hours, sorry, within 6 hours, in mai check review ne, zaka danna check review ka rubuta musu sako. To wani sako ake rubutawa? Ba a tsaurarawa ka ce da Allah malamai ku buɗe irin please open my WhatsApp. Ba a yi, kuskure ne. Idan ka tashi cikin ladabi ake magana. Idan da Hausa ne zaka musu misali, zaka yi sallama, "Assalamu alaikum." Suna jin Hausa tunda AI ne yake dubawa, bot ne. "Assalamu alaikum," ko kuma ka ce "Hello WhatsApp." Ba ma an kai sallama ba ma, tunda dai musulmi ne zaka iya yi "Assalamu alaikum," ka sa "Hello WhatsApp, ina fatan system ɗinku ta rufe mun WhatsApp ba bisa ka'ida ba, ko kuma WhatsApp system ɗinku ta yi flag." Flag shine flagged, ta yi flagging account nawa, ina fatan za ku duba ku gyara min domin ci gaba da kasuwanci na da WhatsApp ɗina.
Shikenan, thank you, sai an jima. Inda Turanci ne, zaka iya ce musu, "Hello WhatsApp team, your system has flagged my account due to an error. Please try as much as possible to open my account. Thank you very much." Shikenan fa, it's very simple. Kana rubuta sai ka danna check review. Ham, shikenan ya tafi. In kai wannan, baka da matsala, WhatsApp za su duba account ɗinka, za su rufe maka. Na yi wannan ɗan dogon bidiyon ne ko yaya saboda mutane kafin ma su fara registration, kafin su fara komai, su fara kallon bidiyo na, su fara kallon yadda ake registration, su fara kallon yadda duk wasu kalubale da matakin nasara ake takawa a cikin wannan free platform. So ina fatan in ka kalli bidiyo, kai ma kai liking bidiyo, kai share, sannan ka tura zuwa ga yan uwa. Akwai bayani na ƙarshe da nake so in yi, wanda shine bayani na masu point. Bayani na masu point, kamar yadda na yi magana, platform wanda take bada point, in ka dage a kullum zaka ke cashing out kuɗi. Kuma no matter what, ko a wata ƙasa kake, zaka yi amfani da wannan platform ɗin ka buɗe ta domin ka ci gaba da samun kuɗaɗe kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Ina fata idan ka shigo zaka zage dantse ko ki zage dantse, ki zauna ki gina team, ko ka zauna ka gina team, ka yi aiki ba tare da ka sa nakasa ba ko ka saka laziness, hali irin namu na 'yan Najeriya. Yanzu channel ɗin mu ba iya 'yan Najeriya ba ne suke kallon mu, kamar yadda na san kai ma kana kallon ta ne daga wata ƙasa daban. So ina fatan kai wannan bidiyo, kar ka taɓa cewa wai kai ba za ka yi ba. A'a, duk inda kake a faɗin duniya za ka iya yi. Kuma kai da na baku amanna cewa duk wanda yake da wannan kuɗi TRX, zan iya tura maka address nawa ta hanyar lambar waya da zaka tuntuɓe ni, 091 6026 6032, 091 6026 6032. Kamar magana in tura maka TRX, sannan in tura maka kuɗi ta Nita Agency zuwa Sefa account ɗinka duk inda kake. Idan kuma kana da makusanta a Najeriya, 'yan uwanka, za ka iya tura musu account na naira ko ka tura musu duk ko nawa ne, su canja ma su tura maka da kanka, ba wai sai da ni ba, ba dole sai ka bi ta hanya ta ba. Waɗanda ba su da 'yan uwa a Najeriya kuma ba su da hanyar da za su iya cire kuɗin su, shi ne na baku wannan damar da kuma magana ku turo mun in tura muku address nawa, in ga adadin nawa ne kuɗin, domin in tura ma kuɗinka ta hanyar Sefa. So wannan shine da bidiyo ta yadda ake registration, ta yadda ake inviting, ta yadda ake magance banning, ta yadda ake duk wasu abubuwa, ga sunan na fayyace. Ina fatan za a tsaya a kalla. Sannan duk wani abu da kake buƙata, Allah da ko a YouTube zaka iya mun comment, zan duba, ko kuma ka tura min direct message ta number da na bayar a baya, shi ma zan duba Allah da in baka reply. Duk dai wasu hanyoyi da zaka same ni, ina na insha Allah. Dan kar a manta kuma a danna subscribe, saboda muna in kai subscribing dina, datan ka yadda take a buɗen nan kullum, ko mun hau live saboda mu ansa tambayoyi, bari mu za mu na cewa Sani Gumel Access live, join. To da ka shiga za ka ganni jam da hulan nan na koma ta ina karɓar tambayoyi. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, Allah tabbatar mana da alheri. Wannan da yana ga su ne dan kaɗan daga cikin bayanai da ya kamata a ce na yi dangane da rufewar WhatsApp da kuma yadda za a magance rufewar shi da duk wasu matakan Allah da in ka bi na san za a wuce wajen. Allah tabbatar mana da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.